Tun a satin nan gaba ɗaya ya kasa nutsuwa, saboda yau in ya faɗi wannan, gobe ya canja, jibi in ya faɗi wannan sai ya canja. Ga kharijul mawdu, ba zai iya tsayuwa akan asalin mawdu'i ba. Shi yasa muka ci inda zama zai yi a ci tattauna ake da shi, wallahi tuntuni ya faɗi. أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawwa, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wannan raddi da muka yi na satin nan da ya gabata, kakab babu wanda Titibiri bai saurara ba, musamman karatun jiya da muka yi masa, domin ya gyara kalamansa, ya gyara lafazinsa akan fasarar da ya yi ma inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. A ko shakka babu, in ba a manta ba, a can baya lokacin da ya zo tafsirin wannan aya, ya fasara ta da cewa ba ci akai asma'ul ashar ba ko dai wani abu makamancin haka. Ma'ana dai a Hausance ya ce ba ana nufin sunayen ba a faɗarsa. To mu muka ce muna buƙatar sunayen, domin Ƙur'ani Allah ta'ala ya ce wato shi tibiyanan ne li kulli shay, kuma ya ce ma faradna fil kitabi min shay, ka gani, kuma Allah ya ce ayatin bayyinat. Su don haka shi yasa muke ma wannan tambayar. In ko sai ka yi wani bayanin ka, to ma'aiki alaihi salatu wasalam shine hakikanin wanda ya cancanta yi bayani, bayani dan kanti wanda gaskiya ce tsagwaranta, domin magana ce da bayani ne da yake fitowa daga bakin mai gaskiya wanda yake wato abin kuma gasgatawa. So in ba a manta ba, jiya mun saka bidiyonsa inda yake cewa babu sunayen watanni gaba ɗaya 12 a hadithi. Sai kuma ya ce a babu su, guda huɗu ne babu. Kuma ya koma ya ce a'a, babu Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula, Jumada Akhir ko Jumada Thani. Ya ce su ne babu sunayensu. Jiya muka kama hannunsa muka nuna masa a nan nan kusa a cikin Riyadu Salihina, hadisi na 213. Muka ce sannan kuma sauran hudun da ya ce su kuma babu su. Na ce masa tukwicin me zai bayar? Zai bar tsiniya ya bar kalakato? A nuna masa me tukwicinsa da zai bayar. To wannan abun ya masa zafi, kuma an ba shi aiki ƙwarai da gaske, domin shi tunanin sai duba shamilarsa, sai duba ya ga kamar babu su, shi kenan kawai. Muka ce masa a'a, akwai bayanan na littattafan da suke hannunsa. Illa iyaka mun san wato wakilin arna ne, domin galibi wasu ne suke yi masa aikin, sun riga sun masa aikin, sai dai su bashi lamba ya je ya duba kawai. Don haka an riga ya shi wannan aikin. To alhamdulillahi, jiya karatunsa na Talata sai da kansa gashi ce akwai hadisan sun zo kuma da hikaya, amma duka akwai su, illa iyaka furta su ne annabi bai yi ba su guda hudun nan. Amma fa ba min ha arba'atun hurum din, min ha arba'atun hurum din ma shi ma Zulqada, Zulhajji, Almuharram da kuma Rajab, shi da kansa ya kasa ajiya. To wannan gaskiya mun gode Allah. Wannan di ya samo asali akan tambaya ɗaya daga cikin 101 da yake cewa amsa, inda za ku gane cewa ba ɗaya shi kansa da ya iya gamsar da al'ummar sama da dalili. Ya kawo ayoyi da yawa amma ba mahallinsu ba, ba kuma akan abin da aka tambaye shi ba. Eh, wannan kawai shine abin da kai. So yanzu kuma za mu kunna, bari mu dan kunna mana a ji abin da ya din tukuna. Eh, maganganunsa na shekaran jiya wanda muka ba da amsa jiya, yanzu za mu ba da amsa maganganunsa kuma na jiya. Eh, insha Allah, dan yau muna 11 wato ga watan biyu ne, 2026. To wannan amsa ce za mu ba shi ta jiya ta 10 ga wata, insha Allah.
Duk hadisin duniya ba wani hadisi da ya gaya maka adadin watannin nan, ya ce ma ya lissafo su, ya ce ma guda 12 ne. Takwas kawai aka faɗi, ba a faɗi guda huɗu ba. Idan yanzu Qur'ani ya ma kaɗan, ba za ka yi aiki da shi ba saboda ya ma laifi, ba sunan Almuharram, Safar, to shi ma dole sai ka aje hadisi ka ba aiki da shi, don shi ma ba guda hudun nan.
To alhamdulillah, wannan bidiyon shine jiya muka saka, kuma mun ce ya mana kazafi, ba inda muka ce Qur'ani ya mana laifi, a'a. Sannan duk raddin da muke yi ba Qur'ani muke wa raddi ba, domin kai ba Qur'ani ba ne. Naji wato wancan a na'ibinka na nan Kano, Kiriku, Kiriku ne ko wane ne, Na ji shi ma ya zo yana magana wai cewa ana ma Qur'ani an wa Qur'ani tambayoyi 101. To ban san yaushe titibiri ya koma kuma Qur'ani ba, ban san lokacin da ya zama yi masa raddi, yi wa Qur'ani raddi ba ne. Ka kiri ku ka kiri ku karya. Allah shirye ka da mu baki da. To kun ji a nan da kansa ya kora babu su a hadisi inda suka zo. To ku riƙe min wannan kalmai, akwai inda da kansa zai daga littafi karatunsa na jiya yake cewa duk sun zo, illa iyaka huɗu ne yake ganin masu ba. Mu kuma dama ca maka iya huɗu, ya ce takwas sun zo duka, annabi ya furta su ya faɗe su, huɗu ne dai bai furta su ba, amma an furta takwas. Amma da ya kore dukan ma cewa babu masu duka ɗin, hadisi bai zo da su duka gaba ɗaya ba, sai gashi kuma ya zo da kansa ya daga littafi ya faɗa. Bari mu ƙara kunna bidiyon na ƙarshe na jiya don a dai gane.
Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Akhira, kwata kwata babu su sam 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 a cikin mi?
A cikin hadisi.
A cikin to.
Kaga ya ce babu su sam sam a cikin hadisi, wanda jiya muka biya masa muka ce nawa zai ba da tukuici a ɗau yatsansa a nuna masa mu mangarke sa, zai bar tsiniya ya dawo bin Qur'ani da maganganun fiyen halitta alaihi salatu wassalam, wanda suka zama shari'a da kuma turo sai ya zama rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To da ya ji wannan matsar, ya ji wannan damkas, sai gashi ya koma bincike. Da ya duba shamilarsa a jiya, dama mun ce bai duba, ya duba ta bai gani ba, to akwai fa inda za a gani. To alhamdulillah, wannan bayanin jiya ne na ɗan yi highlighting. To bari mu ji update ɗinsa na jiya, bari ku ji kuma yadda ya canja. In ba a manta ba, ya fasara wato inna iddata shuhuri inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillah, ya fasara shi da cewa ana nufin duniya, a cikin duniya. A can baya kuma ya ce su ba a ce a faɗi su, ya faɗi ba a ambaci su ba, ta aka ambata asma'i ba, ba sunayensu ba. Biyu, to yanzu kuma ya ma faɗi cewa daga cikin fassarar ta shine ai watannin masu girma annabi Adam. Abu na huɗu, ai watannin masu girma annabi alaihi salatu wasalam. Wa tambaye kai titibiri, sai ka ce an jona maka wayar lantarki, sai ka je an jona maka wayar nefa. To duk za mu samu kuji. Shi yasa yau a yi haƙuri, a yi haƙuri, za a sha mamaki ƙwarai da gaske. Bari ku ji.
To haka su ma watanni sun girmi annabi Adam.
Kun ji ko?
Gaskiya ne.
Allah da ya ce inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi, sai ya ce ni yawma khalaqa samawati wal arda. Tun ran da aka halicci sammai da ƙasa, tun ran nan aka yi adadin watanni 12.
Gaskiya.
To mun ji haka ne yadda Allah ya faɗa cewa watanni guda 12 ne. Shine muka ce mun cire maka takwas, kawo min ha arba'atun hurum ɗin, faɗa mana su a Qur'ani, tunda tibyana ne li kulli shay, ayatin bayyinat ne. In dai ba ƙarƙashin litubayyana ba ne, bil bayyinati wa zubur anzalna ilayka dhikra litubayyana lin nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun ba ne ba. He dai in ba la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Kaga duk wata bayanin aya Allah yau manzan Allah, kuma ba inda Qur'ani ya ce bayanin annabi, iya Qur'ani za a takaita. To dan haka shi yasa muka ce mun rage maka wannan aikin. Ka gani? To mu ci gaba da sauraron sa.
To ba su girmi annabi Adam ba?
Sannan cewa sun girma annabi alaihi salam, sun girma annabi Adam, wace aya ce ta faɗi wannan? Tunda ai duk abin da aka ne a Qur'ani da shi za a yi aiki ko? To shi ma wannan yana cikin topic da ka kawo sabo, yana ina? Sannan duk wannan kakale kakale mu ba shine asalin topic, kawai cewa muka ka faɗa mana huɗu, in akwai ka ce a ba su zo ba a Qur'ani kawai, shikenan da ka huta. Amma dan kusancewa tambaya ɗaya ta cikin ɗarin da yake ga ba da amsa, ga ta ta ba shi wahala, ta yagal, ta yi laga-laga da shi sama da sati, sama da sati. Ta ci gaba da jinsa.
Annabi Adam dan sai da aka yi kaza aka saukar da shi. Kenan ba su girmi shi kuma manzon Allah ba.
Subhanallah.
Kenan akwai su kowanne da irin sunan da suke ce masa. To shine abin da muka gaya musu masu kasa ganewa. Da suka ce shi annabi shi ya raɗa musu suna.
To wannan kuma shi ma sabon topic ne ka kawo, kayi kharijil mawdu, baya cikin topic. Eh, baya cikin topic. Mu dai cewa muka ka kawo su wanda har yau dai ka gaza. Yawa, amma muna saurari, muna haƙura da jin abubuwan da duk mu faɗa ba kana faɗa su. Eh, kana yin intiqalul jadal ila jadalin akhar.
Shine muka ce to akwai sunaye guda huɗu wanda ba wani hadisi da manzo Allah ya furta waɗannan sunayen. Babu hadisi, in dai hadisi ne a ce ga manzo Allah ya furta sunan waɗannan sunaye.
Guda huɗu, to ba inda hadisi.
To yanzu ya dawo kuma furta su Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula, Jumada Akhir ko Jumada Thani. Ya dawo furta su wanda a jiya caye babu su a hadisi, wanda muka ce ya duba Shamila babu, ya ba da goro a gaya masa inda zai gansu. Yanzu ya dawo furta iya hudun, amma ya da annabi ya furta takwas kuma ba su Qur'ani sunayensu, amma akwai su a cikin littafai, wanda shi ma za mu kunna bidiyon ne insha Allah. An fahimta ko? Titibiri a nan yau kansa ritaya, wallahi yau kansa ritaya. Na'am, ci gaba da sauraron shi.
Sunaye guda huɗu wanda ba wani hadisi da manzo Allah ya furta waɗannan sunayen. Babu hadisi, in dai hadisi ne a ce ga manzo Allah ya furta sunan waɗannan sunaye guda huɗu, to ba inda hadisi yake. Amma misali hikaya ga yana yanzu, ba ni tarihin da
Ta ya kama kansa, ya kama kansa wallahi.
Bari in misali da shi. Shi yasa dan su gane ma me ya tambaye. To da Allah wanda bai gane tambaya ba, ina ma yake magana amsa? Kaga yanzu wannan tarihin Dabari, dukkan sunan watanni da kake so akwai ciki, tun daga Rabiul Awwal har zuwa watan ƙarshe, duka watanni.
Kun ga ya kama kansa, Allah kuma ya damƙi wuyansa. A jiya, shekaran jiya magana yake yi babu su, har ma mahaɗinsa titi wannan calinsa yana cewa a hadisi. Ai kun ji bai tauna gurin ba da muka biya masa karatun. Ai kun ga yanzu da kansa gashi yanzu yana ɗaukowa yana nuna duniya cewa ga littafin Ɗabari ne ko ka gani, gashi da kansa.
Dabari.
Tarihul Ɗabari, na'am.
Watanni da kake so ciki tun daga
Ka gani? To ba iya shi kaɗai yake suke cikinsa ba ma.
Duka watanni 12 akwai. Amma a babin hikaya.
Kaji.
Hikaya ce za a ce tarihi ne, an ce kaza, an ce kaza.
Dan da baya da kaɗan ku ji shi.
Kaga yanzu wannan tarihin Dabari, dukkan sunan watanni da kake so akwai ciki, tun daga Rabiul har zuwa watan ƙarshe, duka watanni 12 akwai.
Kun ji ko? To da ya ce ba hadisi ko ba littafin da ya zo da su gaba ɗaya a shekaran jiya ta shekaran jiya waccan. Titibiri, mai kiɗa mun ka haba titibiri da Allah, ka je ka koma makarantar hadisi ka koyi karatun hadisi wajen malaman hadisi, ba koyi da kanka ba da Allah.
Amma a babin hikaya, hikaya ce za a ce tarihi ne, an ce kaza, an ce kaza, cikin watan kaza aka yi kaza a labari. Sannan kuma ka ɗauko yanzu hatta Sahihul Bukhari.
Ta ya kamu, dama mun faɗa jiya ai akwai.
A hikaya an ɗauko sira an sa ciki, a ce an yi kaza a zamanin wata kaza. Hatta su waɗannan watannin da muka ce ba inda hadisi ya nuna manzon Allah ya ambace su, to za ka samu sunan nakin su a cikin hikaya a cikin Bukhari.
Amma dai ba hadisi.
Amma hadisi manzon Allah ya furta. Kaga yanzu misali, bari in musu yanzu.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi, dan Allah yanzu bai kama kansa ba tsakani da Allah. Da ka kore duka babu, yanzu ga hije da muka biya maka karatun ka ɗauko da kanka ka kala ta tafi aƙalla bi kai kanka. Akwai ma Muslim, shi ma akwai, sun zo a cikin har Muslim din ma akwai. To sai gashi yana bayanin cewa da babu, yanzu abin da yake masa ƙaiƙayi da ya riga ya kare ta kansa ya faɗi ba nauyi, asirinsa ya tonu, shine ya dawo wai iya huɗu ne annabi bai furta ba, amma dai ga su a Bukari, ga su Tariku Dabari, in ban manta ba ya kawo shi, don haka an kawo su a hikaya. To me ake nufi da an kawo a hikaya? Su wannan din mun yadda min ha arba'atun hurum din, kawo mana su a hikaya a Qur'ani. Kaga taslimi jadiliya inda Allah kana ba sai ka ce gaskiya an kawo su, da sai ka ɗau wata gaban ma baka sa ta amsa, sai ka ce amma mu a wajen mu dama ka'idar ka dan dama dama ta farko ka ɗauka lokacin da ka zo tarjama ayi, a lokacin da ka zo tafsirin ka da kake cikin wannan izifi inna kasira min al-habiri, to da sai ka ɗauki wucin cewa ba ce aka yi sunayensa ba, da ya ɗan maka sauƙi sauƙi ka makale a nan kawai, ko ba ka ba? To amma yanzu ka barwo kanka sabon aiki, ka ce da duka babu, yanzu ka ce eh akwai amma a hikaya ya zo, wai annabi iya hudun nan bai furta sau ce muku wannan shine Rabi'u akhir. Yanzu dan Allah kai ka mana hikayar a Qur'ani nasu. To ritaya dai ta tabbata a gare ka. Eh, Allah shirya ka. Bari ku ji gaba kuma.
Wato hadisi na
Yanzu min ha arba'atun hurum ɗin da ya kareta shi ma shekaran jiya, to yanzu da kansa zai faɗe su ya kawo su. Bari ku ji shi.
Lokacin da aka zo akan maganar min ha arba'atul hurum da aka ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da aka ce ya lissafa sunan nakin watannin da suke da wato arba'atul hurum ɗin. Gashi ai an ce kala manzon Allah ya ce, sai ya ce zulqa'ida, Kaga a ka'idan masu hadisi nan manzon Allah ne ya furta wannan sunan Zulqa'ada. An gane? Sannan Zulhijja, kaga a ka'idan masu hadisi manzon Allah shi ya furta wannan sunan, haka ne? Wal Muharram, yace al Muharram, sai ya ce wa Rajab Mudar, da Rajab na kabilan Mudar. Kenan Rajab dama akwai shi, wasu kabilun ma suna da wani Rajab din daban, shi yasa sai aka ce wa Rajab Mudar. Kenan kabilan Mudar suna da sunan nasu Rajab din daban. Kenan kaga kabilu suna da sunaye. Kaga yanzu wannan sunan ba manzo Allah kaga shi ya furta shi a ka'idar masu hadisi ke. To sai ya ce sannan wane ne Rajab ɗin nan? Sai aka ce allazi baina Jumada wa Sha'ban, shine ke tsakanin Jumada da Sha'ban.
Ka rage mana aiki wallahi.
Inda za a samu ya faɗi sunan Jumada ula, da nan ne za a je ya faɗi.
Ka inna lillahi.
Ka ji kalmar Jumada, amma me kuka ce Jumada ula ko Jumada sani babu. To a samu irin wannan furtawai ya zama an ce ga manzo Allah ya faɗi Jumada ula ko Jumada thaniya. Eh, Jumada thaniya ba sani ba, Jumada thaniya, saboda na ce ma mu'annas ne.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi wa kansa ritaya wallahi. Kaga kenan yanzu da yake cewa watannin sun girma Annabi Adam, sun girma Annabi alaihi salatu wasallam, duk yana cikin fasararsa. Yanzu ta ina kasancewa inna iddata shuhuri inda lahi 12 shahran fi kitabillah ba cikin Qur'ani ba? Kenan da Qur'ani bai kawo labarin akwai su ba ko an yi su idaddigaggu din cewa a wajen Allah su 12 ne, ya za a yi kasan su? Kai dan karni 20 da doriya, kaga ba za ka san su ba. Shi yasa muka ce to su wanne ne hudun masu alfarma a Qur'ani? Ta hanyar tambayar mu tana nan dan mu kiyaye wannan dokokin na Allah. Kaga ba a same su ba a Qur'ani sai a hadisi. Kaga inda gaskiya ne wannan hadisin da kake cewa da hadisin da bai ci karo da wani tsari da ka kirkira guda uku, bai ci mutuncin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, bai zo da ta'addanci ba, bai kare to a ba. To kaga kenan wannan hadisin minha arba'atun hurum, Zulqa'da, Zulhajji, Almuharram, Rajab, kenan yayi daidai da wannan ayi. Anan da sai ka ce wannan yana cikin hadisan da ne da su. Kaga saboda kin Allahnka sai ka ki shi ma a hakan gaba kake da magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa wallahi da kama ba zan maka raddi kan wannan abu, saboda mu ka riga ka rage mana aiki. Duk wanda yake da adana da basira wallahi ya san ka keta kanka wallahi. Dan da gaban alkali kake a ce wannan za a sa a skeli ko a maka awo ko a maka hukunci, sai an bulale ka wallahi da bulala, sai an maka bulala. Ci gaba da sauraron sa na ƙarshe ko na ƙarshen kusa da ƙarshe.
Allah ya zo yau ka aje ma Qur'ani ka koma ɓangaren hadisi.
To nan kuma bala'in ya bala'i, ya ce amma aje Qur'anin. Yanzu da mu ne muka ce aje Qur'ani sai a ce ba ma son Qur'ani. To amma da kansa yanzu yana cewa aje Qur'anin ma a ɗauko Qur'anin a cikin muke son ka ba mu amsa. Ba ka ce ba za a yi da maganar manzon Allah ba tunda ba da cikin Qur'ani. To kai wannan bayanan naka a cikin Qur'ani suke, ina Allah ya faɗe su?
Allah ya zo yau ka aje ma Qur'ani ka koma ɓangaren hadisi. Shin da aka saka
Kaga ya yadda a aje Qur'ani a koma hadisi.
Ya a tarihin ku babu wannan abu. To amma abin da ke so ka gane shine me ake nufi da al'ahad ɗaya. To sai da aka saukar da Qur'ani sannan aka kira Laraba aka ce a zo a gaya muku sunayen ranakun da kuke rayuwa ciki.
A'a.
Eh?
Kai. To a ƙarshe kuma akwai gyaran aya. Bayan gyaran aya kuma akwai me yake da suna, a ya riga ya faɗi wata magana, ya ce ai kawai lissafin zaka gane wanne ne na ɗaya. To wannan nan ma muna buƙatar mu ji nan ka zo inda nan ma muke so, bari ne mu kunna shi ma.
Ina fata an gane. Kenan babban abin da ke gaban ka, abin da zaka gane a watanni shine ka gane wane ne na ɗaya. Tunda inna iddata ƙirga aka ce ka gane wane ne na ɗaya. Tunda inna iddat, ina fata an gane. Kenan babban abin da ke gaban ka, abin da zaka gane a watanni shine ka gane wane ne na ɗaya. Tunda inna iddata ƙirga aka ce maka, sai Allah kuma ya gaya maka ga
Ƙilga kaji ƙididdigaggu a wajen Allah 12 ne. Ka ce ƙilga ita ma ɗin mun sa ta a cikin fasarar ka ta wajen shida da kai ma'aye. Mu je zuwa, alhamdulillah, ya yi kyau hakan ma.
Watan da daga shi shine na ƙarshen shekara, shine watan da ake aikin hajji ciki. Ƙala inni.
Yanzu tun da ka ce mu je kafin gyaran wannan ayar mu je mu gano ya za ka gane wanne na ɗaya. To mun ji wanne ne na biyu, wanne ne na uku, wanne ne na huɗu. Sunan ka ce a cire su, ba a buƙatar su, duk da mu muna buƙatar su domin ma farna fil kitabi min shay, kuma mun yadda tibyana ne li kulli shay.
Wa nazzalna alaykal kitaba tibyana likulli shay, to mu mun yadda. Shi yasa muka yi ma wannan tambaye a Qur'ani. Shi yasa muka ce duk wanda zai ibada Allah karɓaɓɓiya, in dai zai wurgar da koyarwar Annabi a hadisi, ya ce iya Qur'ani zai ɗauka shi kaɗai, bai buƙatar bayanin Annabi, to ba Qur'ani yake yi ba, kuma ba zai taɓa yin ibada karɓaɓɓiya ba. To gashi da kan kana cewa a bar Qur'anin ma, a aje Qur'anin ma, sannan yanzu ka ce wanne ne ɗaya. To muna tambayar ka, wanne ne na bakwai, wanne ne na takwas? Shi azumin Ramadan da za mu shiga, wace aya ce ta ce maka, duk da dai wannan za mu yi raddi mai zaman kansa, wace aya ce ta ce maka shine watan takwas, a watan tara kai, a cikin watan tara shine na Ramadan? Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. To mun ji wannan haka yake. Kuma a bayan ayar Allah ya ce alladhina min kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Mun ji wannan, Allah tabbas ya faɗa, kuma mun imani, mun gamsu. Su kansu akwai tambayoyi da yawa wanda in raddi zo kansu za mu yi maka insha Allah, mun sha yi ma kuma a baya. To amma yanzu wanne ne na ɗayan, wanne ne na biyun, wanne ne haka kai mana 12n? Gaya mana a Qur'ani fakat. Yawwa, to bari ku ji kuma ayan ma ita kanta ya bata ta wata aya.
Ƙarshen shekara shine watan da ake aikin hajji ciki. Qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an Samaniya hijaj.
Hataini. Ya ce hataini. Wannan a ruwayar kaga kayi ruwayewar shi ne. To a ruwayan nan da ka karanta gaskiya ba hataini take ba. Qala inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini, hataini ba hataini ba. Wannan shine, wannan ma mun samu ladaka anan. Eh, Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wannan kusan shine a taƙaice. Dan haka mun tashi da kusan fassarorin da yawa iya wannan ayar ta cikin izifin, wato ya lazina amanu inna kathira min al-ahbari a cikin Suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 36, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawm khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum zalika ad-dinul qayyim. To wannan aya fassarar da imata daga cikin amsoshin da yake cewa ya bada guda 100 da ɗoriya, ya mata fassara ta kusa shida. Shi kadai tun a satin nan gaba ɗaya kasa nutsuwa, saboda yau in ya faɗi wannan, gobe ya canja, jibi in ya faɗi wannan sai ya canja. Ga kharijul mawdu, ba zai iya tsayuwa akan asalin mawdu'i ba. Shi yasa muka ci inda zama zai yi a ci tattauna ake da shi, wallahi tuntuni ya faɗi, wallahi ya faɗi a ilmiyan. To wannan haka dai za ku ta haƙuri da halin titibiri, ba zai iya bada amsa ba, wallahi ba zai iya bada amsa ba. Zai dai ta soki burutsun sai ta kawo ayoyi ba a mahallin su ba. Kuma duk ayoyin da za ka kawo dama na Qur'ani ne dai, ba za ka wuce dai aya 6,000 nan ba dai da 236 ko 214 da sauran ruwayoyi kamar yacce muka faɗa. Juz'i 30 ɗin nan, izifi 60, ko shakka babu, bainal Makka wal Madina, ayoyi 114, to ba za ka taɓa wuce su ba ne. Su ne dai ayoyin Qur'ani, sai dai duk ka kawo su ba mahallin su ba. Ayoyin duk mun san su, ko shakka mu muna karanta su, mun rubuta su, mun karanta su a allanmu. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine dai a taƙaice, bidiyon yayi tsayi. Allah ta'ala ya samu dace. Amma na share ɗinsa da ya je ga tiuri da Allah.